Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Yau ga mu tare da Bahagon Mai Bulala wanda ya canja sheka ya koma kudu, ya zama garkuwan mai maka koma?
Garkuwar Jigawa.
Garkuwan Hadeja ko garkuwan Dutse?
Garkuwar Jigawa, yawa.
Garkuwan Dutse. Bahagon Mai Bulala yana da saƙo ga ma'abota kallon dambe. Wani saƙo kake da shi, Bahagon Mai Bulala?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan kallon dambe na kudu da arewa da gurmaɗa. To jama'a, ni da kamar yadda kuke gani, gaskiya game da harkar dambe, ban da wai cewa ko nan ana ɓata min rai ko nan an mun wani abu. Tsakani da Allah, a wannan abin da mutane suka gada, idan kowa yana son ya ji magana ta baki na me yasa, ko kuma wani yana tambayoyi a kaina, to tsakani da Allah ni babu wani dalili da yasa wani daga gurmaɗa na koma kudu. Dalili shine ɗaya ne kawai: ɓangaren garinmu su 'yan Jigawa duk suna ra'ayin kudu ne, ni kuma na fito a Gurmaɗa, sai da na shekara 6 ina a Gurmaɗa dambe. To na ga abubuwan da suna ta canza mun, suna ta nuna mun kaman akwai damuwa, ya kamata in koma kudu. Na ce to ni dai ba kawai ba zan iya ɗaukar kafa daga Gurmaɗa ba Gurmaɗa koma kudu ba, saboda babu wani dalili. To kuma ina zaune a Abuja, wannan zuwan nawa sai Allah ya kawo dalili, aka bani kuɗi 300,000. Na ga a to tunda dai dama kuɗi nake nema a wannan harkar, to gaskiya ban ga abin da zai hana ni in koma kudu ba, tunda dai na samu wasu 'yan kuɗaɗen da nake ganin za su ishe ni wasu 'yan buƙatu, ka gane? To shine gaskiya yasa da babban dalili kuma. Amma ni duk gurma da tsakanina da Allah babu wanda ya mun laifi. Ina da manyan masu gida masu taimaka mun da manyan supporter wanda ba zan ce komai ba tsakani da Allah, dan babu wanda ya mun wani abu a cikin su.
Bahagon Mai Bulala, an ce komawarka kudu tsoro ne yasa ka koma kudu, domin an ce akwai madokanka a kudu, shi yasa ka koma kudu.
A'a, to ni kudu waye? Duk wanda muke, duk wani ba kudu gaskiya a yanzu babu wanda ban yi dan da shi, kuma babu wanda ban buge ba, babu wanda bai buge ni ba, sai dai in ɗaiɗai gaskiya kai ba zan ma ce ma akwai ba. To don haka kaga ba haka ce wai tsoro ne yasa, to tsoron waye yasa an koma kudu? Ai
An ce akwai irin su Autan Kuda daga sun taso, su kake tsoro? Kana tsoron karanka da su. Akwai irin su Yar Mage wanda yake kwata-kwata kana ma tsoron kama shi.
To ya kake mun wannan magana? Shi yan magen shi ka taɓa ganin ya zo ya kama ni? Ko kuma shi Autan Kuda ka taɓa gani ya zo ya kama ni? Ita dan ba haka take ba. Ita dan ba kawai in ka ga dan ba ya haɗa ku da mutum, to kawai lokacin da za ku damban ne ya kama. Dan haka kuma duk wanda ya kama ka za ku yi, za ku yi. Ba wai za ka ce wai akwai dalilin tsoron wani ba, ko kuma wai dalilin wani zai sa in koma ba. A'a, ni kawai dalilin da ya sa na koma kuɗi shine wannan na gaya ma. Kawai sila ce ta dalilin Allah ya lalle lalle zan koma kuɗi ni yasa.
To zaka ce kenan ka ce kuɗi ka gani ka koma kudu.
Da kuɗi
can Gurma da ba sa baka kuɗi ne?
A'a, da kuɗi da kuma mutunci na wannan. Eh, yan garin mu duk kudawa ne gaskiya.
To ai ka ce kuɗi ka gani. Su Gurmaɗa da aka maka wannan tayin kuɗi, ba su taya ma cewa ga wasu kuɗin ba kar ka koma?
A ni babu ne mun wannan magana. Dama ai kawai ni dai Gurmaɗa Allah ya sa su kansu Gurmaɗa gaskiya akwai wanda da yawa suna mun kallon wani iri, suna mun kallon ya ina dan Jigawa ina buga musu dambe. To ni kuma na ga a ai wannan ba wani abu ba ne, tunda komai lokaci ne, wannan harkar wasa ce, wata ran ma ba za a yi ba, shine yasa.
Wasu sun ce a Gurmaɗa da kabar Gurmaɗa, da a ce Gurmaɗa sun kawo irin wannan kuɗin da aka baka a kudu, zaka ci gaba da zama a Gurmaɗan?
To gaskiya ni dai in dai ba wai kawai wani dalilai ba ne dai aka kawo wannan, lalle lalle ni ma zan fuskance su, zan gane cewa ya kamata in zauna ba. To gaskiya a wannan lokacin yana har aka samu wannan akasin, dole babu wannan. Ai ko kuɗin ba su kai haka ba, in dai har na yi niyya a raina an ce in koma din, na ga zan iya, to ai zan koma. Ba kyauta ma wasu suke komawa, bare ni da dalili.
An ga a bidiyon ka ranar da ka koma kudu, an ga an ce kana cewa kai kuɗi ka fito nema, kuma don haka tunda kuɗi ka fito nema an baka kuɗi za ka koma. Kamar wannan alamun yana nuna cewa kamar Gurmaɗan babu kuɗi kenan.
A'a, ba babu kuɗi ba ne, su ma gaskiya akwai masu taimaka mana, akwai masu ba mu kuɗin. To ni dai wannan dalilin dai ba shine yasa wai na koma gaba ɗaya kudu ba. A'a, kawai dalili yan garinmu duka Jigawa kudawa ne, ni ma kuma asali na ba kude ne, yasa kuma su Gurmaɗa sun riga da sun sani dukkan su, babu wani Gurmaɗa wanda bai san cewa ni ɗan Jigawa ne. Kuma duk Gurmaɗa babu wani ɗan Jigawa da yake buga damba a Gurmaɗa sai ni. Kuma ana mun wannan maganganun da yawa, ni kuma na ga cewa to tunda dai an sha mun wannan maganganun kuma har Allah ya kawo sila, da haka ai ba zan ce ban san wannan nan ba, tunda dai ko ina nake da harkar wasa ce. Kuma duk wasu aminai na da wasu mutanen da muke harkar arziki da su a Gurmaɗa da wasu manyan masu gidaje na.
Masu taimaka mana, dan Allah kowa kar ya fasa. Duk mai shi, duk mai niyyar wani alheri da gare ni, dan Allah kar ya fasa. Duk kuma mai niyyar wani sharri da ni, dan Allah dan Annabi ya haƙuri, saboda wannan harkar wasa ce, wata ran ma ba zan ba. Da haka kowa duk mai ganin laifina, dan Allah dan Annabi ya haƙuri.
Bahagon Mai Bulala, a ranar da ka koma kudu an ga sun kawo kuɗi kudawa, amma an ga ka ƙi karɓar wannan kuɗi, an ga ranka a ɓace. Wannan ya nuna kamar tilasta maka akai.
A'a, gaskiya ba tilasta mu akai ba. Kawai dai ni kaina ina tunanin wasu aminai na da wasu mutunci da wasu rayuwar da aka yi ta baya. To kuma dai sai na gane cewa dai ai komai ma lokaci ne. Harkar nan ta wasa sai kana da lafiyar ka ake yi, da kana da lanka da lokacin ka tukunna ake yi da kai. Wata ran da ka samu dan matsala ko kuma baka da kuma ba za ka yi ba, ba mai tasowa daga can inda yake zo in nemo ka ko in je har garin ku ce wani wani. A'a, duk wannan ba kowa zai iya ma wannan ba, sai wannan a dan uwa na amana na amini na gaskiya shi ne zai iya ma wannan, ya taso daga inda yake ji har garin ku, ko wata matsala ta same ka ima maganinta.
An ga tun da ka koma kudu kana da abokai a Gurmada, tun da ka ɗau shekaru da dama kana buga dambe a Gurmada, kana da aminai a Gurmada. To yanzu ya zaka yi da su don buga dambe?
Ito gaskiya aminan nan na da yawa akwai su. To ni dai zan ce duk wani dan uwana na Gurma da wanda yake ganin zai yi damba da ni, ka san dole za a samu wanda zai ce a ina jiran wani, ina jiran wani, zan iya kama shi, dama ina jiran shi tunda ya koma kudu. To duk wanda yake ganin zai damba da ni, gaskiya ni a shirye nake zan yi. Amma duk kuma wanda yake ganin cewar a akwai amana, akwai wata ragowa tsakanin ni da shi, to ni ma kuma zan tsaya in ci gaba da wannan amanar, riƙe wannan mutuncin da muke yi da mutum, ka gane? Tunda dama ai ba gaba ba ce, kuma ba wai wannan ba ne, wasa ne na cikin fili, in aka fito an zama ana tare. Dama ko idan ina Gurmaɗa akwai abokanai na a kudu, akwai abokanai na a Gurmaɗa, ai akwai arewa, ka gane? To kuma daga an fito daga gidan dambe kowa ana tare, in kuma ana ciki kowa ya tafi ɓangaren sa.
Tun da ka koma kudu kuma kamar yadda na gaya maka akwai aminai a Gurmada, yanzu akwai wanda kake ganin cewa ba za ka yi dambe da shi ba in bai kama ka ba?
Eh, to gaskiya akwai da yawa wannan. Ni dai gaskiya tsakani da Allah ba zan je in kama su ba a Gurmaɗa, saboda har gobe suna mun abin da gaskiya ba zan manta ba. Sun ma yi mun abubuwan da ba zan manta ba a rayuwata. Kaga haka kawai dan wani dalili, tunda ba wai na bar duniya ba ne gaba ɗaya, kudu na koma, ai ba zan je in kama su ba, saboda su ma a kuɗin akwai wanda har yanzu ba sa dan da su, ka gane? To don haka ni gaskiya a Gurmaɗa akwai da yawa wa'anna tsakani da Allah haka kawai ni da ba zan je in kama su dan ba, sai dai in kawai Allah ya dai ko kuma su ne suka kama ni, ko kuma wani damba mai mutunci mai muhimmanci wanda za a samu wasu 'yan kuɗaɗe ya haɗa, to ni ne za a iya yi. Dama neman abinci ne.
Kaman waye da waye kake ganin Waye, kaman waye da waye kake ganin ba ka iya kama su a Kaman suwa da wa?
To gaskiya akwai su. Akwai su gaskiya, sun kai mutum nawa to.
Kamar wa ga lissafa mana kamar uku a ciki.
Ai yanzu ni ba zan iya ce ma ga wane da wane ba, sai dai kawai dai in kaga ta haɗa, in mutum ya ce bai yi to ni ma ban yi, in kuma ya ce yana yi ni ma ina yi.
Eh. Yanzu sai wani ya fito daga ɓangaren Gurmada, kaga yana ci gaba da yi wa kudawa barna, kuma gashi kai a kudawa sun saye ka, kuma kana suna cikin wannan wanda ka lissafa cewa ba za ka yi dambe da su ba, za ka ci gaba da zama da wannan bakin cikin cewa duk da ba za ka yi dambe da shi ba gashi kai ne yana kudu barna?
A gaskiya wannan kan ba za ta yi ba, dan dole in ma na ce ai ita dan bai neman abinci ne, sana'a ce, ka gane? Ya za a ce mutum ya fito yana kudu barna kuma ni ina kudu? Ai dole idan ta kama dole za mu yi damba da shi, saboda ai dama neman abinci ne, kuma wannan daga anya a ciki an fito shi kenan.
Misali yanzu a da ka dawo kudu, waye target ɗinka, wa kake so kaga kayi dambe da shi ka buge shi?
Eh, a ina kenan?
A duka ɓangaren arewa da Gurmada.
A gaskiya ni duk a kudu, duk da za kudu wannan nake target mutum ɗaya ne, kuma gaskiya na buge shi jiya.
Wane ne?
Dogon Hemsu.
Dogon Shamsu. Ai an ce akwai Ramadan wanda ya yi maka kiso shi ba iyaka, baka rama ba har yanzu, shi baka da target ɗinsa?
To wannan kuma a ni shi wannan in dai ana yi wata ran gani ma zan buge shi. Ai dan komai lokaci ne, kuma komai nufin Allah ne.
Eh.
In Allah ya sa a wasa kuna yi, wata ran baka da sa'a, wata ran Allah zai baka sa'a.
An ga Bahagon Shagon 'yan Sanda ya kama ka jiya, me ya hana ka bashi dambe?
A nan ba abin da ya bani nan ba idan ya zai bai kama ni tun da wuri ba, sai da na idan ba zai zo ya kama ni.
A an ga kafin ka fara damben ya kama ka.
A gaskiya to dama tun farko abin da dama dan Liti yana fitowa ya sa mana kuɗi, ya sa ₦50 ɗin shi da ni da Dogo Ali, Dogo Yamsu.
Eh.
To kuma shine ya ɗauka ne ce mata ya ɗaure, kuma ya je ya tsaya yana wani wannan ya turo mu wani yake cewa wai ya kama ni. Kaga ni kuma ga da wanda ya riga da ya kama tun farko, shine yasa kawai.
Haka. Abu na ƙarshe, me zaka ce wa Gurmaɗa bayan ka bar su?
To gaskiya ba abin da zan ce wa Gurmaɗa, sai dai in ce Gurmaɗa dan Allah da Annabi su yi haƙuri, wanda suke wani niyyar wannan da ni su yi haƙuri dan Allah, saboda wannan abun komai wasa ne kuma lokaci ne, wata ran ma duk dai za a wannan ɗan mu. Da haka zan ce ina gaisu, ina Gurmaɗan mu na asali godiya, su yi haƙuri. Na gode, na gode, Allah ka saka da alkhairi wanda suke taimaka mun Dare da rana, don na san akwai su da yawa. Akwai gurma da mu manya na Katsina, akwai aka Abuja, irin su Dakta, irin su Alhaji Habu, irin su mai gida na Sauki Fish, irin su Dakta, irin su DCO kan giwa. To gaskiya dai ina suna mun abubuwan da ina jin daɗi, kuma ina musu godiya. Allah ya saka da alkhairi, ba zan manta ba. Kuma dan haka da Allah, ko da na dawo kudu, abubuwan da suke mun na rayuwa da kuma wani fara'a da suke muna zama muna yi wasa da dariya da su, mu yi nishaɗi, dan Allah su yi haƙuri, ko da na dawo kudu kar su daina, saboda kar ba na son don wani dalili wani ya nuna wani abu gare ni. Dan Allah su yi haƙuri, ai ba an bar rayuwa ba ne, tunda dai ana tare, ko dai da dawo kudu dole muna tare da gurmaɗa, ko wanda har yanzu ana nan a zaman amana ana yin shi.
Me zaka ce wa kudawa? Na albishi zaka yi wa kudawa da ka dawo gare su?
Kudawa zan ce ina musu albihir da in Allah ya yarda zan tsaya na musu wasa tsakani da Allah, zan kare mutuncin su na kudawa na dawo kudu. In Allah ya yarda iya abin da nake ganin zan yi, iya ƙarfi na zan iya, zan tsaya na iya ƙoƙari na. Sai dai kawai su taya mu da addu'a, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.
Mun gode.